Muslimun. Ba godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yawa musulmai, yau abinda hutubar mu take bayani akai shine game da falalar ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam salati da kuma fa'idodi da umarni da ke cikin wannan. Yawa musulmai, duk lokacin da mutum yake so Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya kasance yana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to za mu ga cewa wannan mutumin zai riƙa koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma aiki da shari'a da ya zo da ita. Sannan kuma yawaita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati yana da cikin alamomi da ke nuna cewa lalle kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda yi ma Annabi salati aiki ne da umarnin da Allah ya bayar a cikin Alkur'ani mai girma na a rinka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati da roƙon tsira da aminci a gare shi. Bayan Allah ya tabbatar da cewa shi da kanshi Allah da mala'iku suna yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Allah ya ce: "Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi." Lalle Allah da mala'ikun shi suna yi ma Annabi salati. "Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Allah ya ce, ya ku masu imani, ko rinka roƙon salati da aminci saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ya zamanto Allah shi ne halicci Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yi ma Annabi salati, kuma mala'iku suna yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya yi mana umarnin mu rinka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ya nuna cewa yi mishi salati yana ɗaya daga cikin ibadu masu daraja wadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da ita. Sannan kuma yana nuna cewa kana son Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda yadda kake aikata abin da Allah ya ba umarni da shi. Kamar yadda salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin nau'uka na zikiri wanda Allah ya umarni da zikiri da ambaton shi. Yi ma Annabi salati ambaton Allah, saboda a ciki akwai addu'a da roƙon Allah cewa Allah ya ƙara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja da aminci da ɗaukaka da kuma rahama da ƙara samun girma da ainihin daraja. Sai ya zama to ka ambaci Allah a cikin yin salati, sannan kuma ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a. Da aka yi dace ga kowanne daga cikin musulmai ya zama to mai yawan yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati da yawan roƙon Allah tsira da aminci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya roƙon musulmai, duk lokacin da mutum kai sallama da salati ga Annabi, to sai Allah ya maida ma Annabi ran shi domin ya ainihin maida maka. Haka hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud daga Abu Huraira. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani daga cikin al'ummar nan da za ya mini sallama ba sai Allah ya mayar min da raina in maida ma wannan mutumin sallama. A ɗaya hadisi wanda Imam Abu Dawud ya sake rawaitowa daga Abu Huraira, Annabi yake cewa ku rinka yi min salati, fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Duk inda kake, inda kai ba Annabi salati zai isa gare shi. Ba wai sai ka zo Madina kadai ba, duk inda kake, in dai musulmi ne kai, a kowane sashe ne daga cikin sassan duniya, in kai ma Annabi salati sai Allah ya kula da shi, kuma sai Allah ya gitta. Da haka wannan kaga daraja ce gare ka kai mai ma Annabi salati, ta yadda za a rinka gitta sunanka a matsayinka na wani dan wani musulmi, ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Da haka yan uwan musulmai, yana daga cikin alamun da ke nuna cewa kai mai kyauta ne, ba ka da ruwa, a duk lokacin da aka kira suna Annabi alaihi salatu wassalam, a rinka jin kana mai sallama da salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hancin mutum ya mallu ya tursuna a ƙasa, mutumin da aka kira suna na a gaban shi da mai salati. A ɗaya hadisi Annabi yake cewa al-bakhilu man dhukirtu inda falam yusalli alayhi. Mai rowa, mai taurin hannu, mai guni shi ne wanda za a kira suna Annabi a gaban shi amma ba zai ma Annabi salati ba alaihi salatu wassalam. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan daraja yadda in an kira sunan shi za ka yi mai salati, za ka roƙon mai aminci, za ka ƙara roƙon mai tsira. Wannan sai nuna mana cewa kai baka da ruwa. Amma idan ya zama to mutum saboda ruwa da taurin hannu za a kira suna da ba za ka iya salati ba, wannan ya nuna kai marowaci. Ko abin da ake samu cikin rubutu a Turanci ko a Larabci, za a ga mutum wai saboda ruwa bai iya rubuta salati ga Annabi gaba ɗaya. Yana Turanci ne sai dai rubuta sal'a, in kuma a Faransai ne sai ya abrégé, wai yana ganin baya da lokaci ne ya tsaya ya rubuta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Wanda wannan rowa ce kake yi ma kanka. Duk wanda yake abrégé salati ko kuma sallama yadda wannan suke SLM ɗin nan, ko kuma abin da ya kamata ka, to baka da ladar sallama ko ladar salati, saboda ba salati kai ba, wayanna ma kalmomi ne ka rubuta wanda ka takaitar da su a maimakon salati.
Wanda ibada ce ko a maimakon sallama, wanda ibada ce wanda musulunci ya zo da ita. Idan ka yi ma annabi salati so ɗaya, Allah zai maka so 10. Idan ka yi mutum sallama da ɓangaroruwan ka guda uku, za a rubuta ma lada 30. Da haka sai ka takaitar kai a burge ko abin da ya kama da haka, to baka da wannan ladan da ake baiwa mutum. Ya kuma musulmai, mu sani cewa imanin ɗaya daga cikin mu ba zai cika ba sai ya zama to kan so annabi sama da sama da duk wani ɗan adam. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai na yi zamantowa mafi soyuwa gare shi sama da iyayen shi, sama da ƴaƴan shi, sama da sauran ragowar mutane gaba ɗaya. Shi yasa Umar bin Khattab wata yake cewa annabi, na yi son ka sama da kowa banda kaina. Annabi ya ce mishi akwai saura. Daga baya Umar yake cewa annabi, na yi son ka sama da kowa hatta kaina. Yace al'ana ya ibn Khattab, a yanzu ne imanin ka ya ƙara cika a wannan babi ya kai Umar bin Khattab. Ya kuma musulmai, yi ma annabi salati alama cewa ka girmama da annabi, saboda Allah ya mana umarni mu girmama annabi, mu taimaka mishi, mu karfafar da shi, bi tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Girmamar da annabi ibada ce. Yi ma annabi salati kaga shinshinawa ce, girmamawa ne, kambamawa ce. Da haka yake nuna cewa a lokacin da kake ma annabi salati kana girmamar da annabi ke sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yi ma annabi salati yana ɗaya daga cikin dalilai da sabubban da ke sa ka samu kusanci a wajen annabi gobe kiyama. Annabi ya gani cewa mutane suka yi cancantar shi da samun kusanci da matsayi a gurin shi gobe kiyama su ne wanda suka yi yawaita ma annabi salati. Wanda wannan hadisi ne tabbatacce, al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Da gurgurdan yadda kake ma annabi salati, gurgurdan kusancin ka ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yawa musulmai, salati yana da falala sosai, har yake inda annabi yake cewa wanda ya yi salati so ɗaya, Allah zai mishi so 10, kuma za a gafarta ma zunubanka da kurakurai guda 10, sannan Allah zai ɗauka maka daraja guda 10. Mutum ya yi hasara wanda ba ya da lokacin da zai tsaya yake ma annabi salati. Mutum kana da lokacin sauraron labaru, kana da lokacin hira, kana da lokacin shan shayi, amma a rayuwarka ba ka da lokacin da za ka zauna kana yi ma annabi salati, musamman ranar Juma'a ko daren Juma'a. Wannan lokaci ne wanda ya kamata musulmi ya yawaita salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana da girman lada, yana da girman falala, kuma yana nuna soyayyar ka da ƙauna ga annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma irin yadda kai ma Allah zai maka salati. Ma'anar Allah ya maka salati shine Allah zai yabe ka cikin mala'iku, Allah zai yabe ka, ya ambace ka, ya jinjina ma a cikin mala'iku. Kamar yadda yi wa annabi salati dalili ne da ke sa in kai addu'a Allah ya karɓa. Shi yasa yana daga cikin rashin ladabi a babin addu'a, kai addu'a har ka kare ba kai wa annabi salati. Shi yasa wata rana annabi ya ga wani yana sallah, ya yi gogawa ya sallame. Annabi ya ce wannan mutumin ya yi gogawa saboda bai tsaya ya gode ma Allah ba, bai tsaya ya yi salati ba. Sai annabi yake cewa idan ɗayan ku yayi sallah, ya zo za a yi addu'a, kafin ya fara gode ma Allah, sannan ya maimaita yabo ga Allah, sannan ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ya yi addu'a ya roki abin da yake so. Umar bin Khattab yake cewa duk wata addu'ar da mutum za ka yi, Allah ba zai karɓe ta ba sai in ka haɗa da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani lokaci za kana ta addu'a Allah baya karɓa, saboda me? A cikin addu'ar da kake baka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Kuma yadda yi ma annabi salati yana da cikin sabubban da ke sa mutum ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Dalili ne daga cikin dalilan da ke sa idan kana cikin damuwa Allah ya yi maka wannan damuwar. Yi ma annabi salati yana daga cikin sabubba da ke sa Allah ya gafarta maka zunubanka. Hada wa kullu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'iril muslimin min kulli dhanb